Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Rundunar sojoji ta jihar Zamfara ta ƙaddamar da sabbin masaukai a barikin su da ke Gusau. Shugaban tsaro na ƙasa ya ce zai maido da zaman lafiya a jihar Zamfara. Shugaban hukumar fararen kaya na Civil Defense ya taya jami'an 'yan sanda juyayi sakamakon rasa jami'anta da ta yi a jihar Zamfara. Gwamnatin tarayya ta bayyana dokar ta ɓaci a kan yalwar abinci a ƙasar nan. Babban Bankin Duniya ya ce zai yi haɗin gwiwa da jihar Zamfara domin kawo ci gaba a faɗin jihar nan. Ga labaran bi da bi. Shugaban rundunar soji Mejo Janar TA Lagbaja ya yi kira ga jami'an soji da su ninka ƙoƙarin da suke yi a wajen yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Shugaban ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake ƙaddamar da sabbin muhallai da aka gina domin jami'an rundunar ta jihar Zamfara. Shugaban runduna ta takwas, Mejo Janar GM Mutkut, wanda ya wakilci shugaba Lagbaja, ya tabbatar wa jami'an da cewa zai tanadar musu da muhallai da suka dace da su a yayin gudanar da aikinsa na jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Kwamandan rundunar ta ɗaya, Birgediya Ahmad, ya jinjina wa shugaban tsaro na ƙasa bisa ga ayyukan da yake yi don inganta ci gaban sojoji a faɗin ƙasar nan. Shugaban rundunar tsaro ta ƙasa Mejo Janar Christopher Musa ya sha alwashin maido da zaman lafiya a jihar Zamfara da ma wasu sassan jihohin da ke fuskantar matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan. Wannan bayanin ya fito ne daga bakin daraktan watsa labarai na hukumar tsaro, Birgediya Janar Tukur a Gusau, da ya bayyana wa manema labarai a hedikwatar da ke Abuja. A cikin bayanin gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya ce ya zo ne domin taya shugaban murnar samun shugaban tsaro a jihar Zamfara. Kuma ya sanar da shi dangane da matsalar tsaron da ta addabi jihar Zamfara. Haka kuma ya ƙara da cewa matsalar tsaron na kawo taɓarɓarewa ga ayyukan ci gaba da kuma mulkinsa, ya kuma roƙi rundunar sojoji da ta yi iyakar ƙoƙarinta don ganin ta dawo da zaman lafiya a faɗin jihar nan. Shugaban hukumar jami'an tsaro ta fararen kaya wato Civil Defense ya jajanta wa hukumar 'yan sanda sakamakon kisan gillar da 'yan ta'adda suka yi wa jami'anta a jihar Zamfara. Wannan bayanin ya fito ne ta hannun jami'in hulɗa da jama'a na hukumar SC Iko Uche da ya raba wa manema labarai a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Mustapha ya bayyana hakan ne a lokacin da ya kai ziyara a ofishin kwamishinan hukumar 'yan sanda CP Muhammad Bunu a ranar Alhamis da ta gabata a hedikwatar 'yan sanda da ke Gusau. A lokacin da yake mai da jawabi, CP Muhammad Bunu ya nuna farin cikinsa a yayin ziyarar da shugaban ya kawo masa, ya kuma nuna godiyarsa ga shugaban na hukumar da ke jihar Zamfara. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Kun ji cewa rundunar soji ta jihar Zamfara ta gina sabbin masaukai a barikin sojoji da ke Gusau. Shugaban tsaro na ƙasa ya sha alwashin shafe matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara da ma sauran sassan da ke faɗin ƙasar nan. Hukumar jami'an tsaro ta farin kaya wato Civil Defense ta jajanta wa hukumar 'yan sanda a sakamakon rasa jami'anta da ta yi a Bungudu a jihar Zamfara. Idan muka dawo hutu, labaran za su ci gaba.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barka da dawowa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci a kan yalwar abinci da ruwan sha a faɗin ƙasar nan. Mataimakin mai ba shugaban ƙasar shawara Dele Alake shine ya sanar da hakan a ranar Alhamis a lokacin da yake tattaunawa da shugabannin ma'aikatar noma a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Alake ya ƙara da cewa shugaba Tinubu ya ba da umarnin gaggawa domin samar da takin zamani ga manoma domin rage musu raɗaɗi sakamakon cire tallafin mai da aka yi. Babban Bankin Duniya ya ce zai yi haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Zamfara domin tallafawa jihar don ganin an samar da tattalin arziki a jihar mai ɗorewa.
Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya ce gwamnatinsa za ta ƙulla sabuwar yarjejeniya da babban bankin domin farfaɗo da sha'anin ilimi da kiwon lafiya da durƙushewar tattalin arziki da sauran abubuwan more rayuwa. Wannan bayanin ya fito ne daga hannun daraktan yaɗa labarai da kafafen sadarwa na ofishin mataimakin gwamna, Nuhu Salihu Anka, da ya raba wa manema labarai a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Da yake mai da nasa jawabin, daraktan babban bankin Najeriya, Mr. Shubham Chaudhry, wanda ya wakilci gwamnan babban bankin, ya ce a shirye suke da su yi haɗin gwiwa da gwamnatin ta jihar Zamfara don farfaɗo da ilimin yara a faɗin jihar nan. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya yi kira ga ƙungiyar Turawa da su taimakawa jihar, musamman ta fannin ilimi da kiwon lafiya da kuma tattalin arziki da sauransu. Wannan bayanin ya fito ne ta hannun Darakta Janar na kafafen yaɗa labarai Nuhu Salihu Anka a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Gwamna Dauda Lawal Dare ya yi wa shugaban ƙungiyar na ƙasa wannan bayanin ne, Samuel Isopi, dangane da halin da jihar Zamfara take ciki a lokacin da ya kai masa ziyara a ofishinsa da ke babban birnin tarayya a Abuja. A lokacin da yake mai da jawabinsa, jakadan ƙungiyar na ƙasa Samuel Isopi ya ce ƙungiyar na buƙatar haɗin kai da ƙasar nan Najeriya akan matsalar tsaro, musamman a yankin arewa na ƙasar nan. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin in yi sallama da ku, ga bitar kaɗan daga cikin labaran. Kun ji cewa rundunar sojoji ta jihar Zamfara ta ƙaddamar da sabbin masaukai a barikin ta da ke Gusau. Haka kuma kun ji cewa shugaban tsaro na ƙasa ya ce zai yi duk mai yiwuwa don ganin ya maido da tsaro a jihar Zamfara da ma sauran sassa a faɗin ƙasar nan. Shugaban hukumar fararen kaya ta Civil Defense ya taya jami'an 'yan sanda juyayi sakamakon rasa jami'anta da suka yi a jihar Zamfara.